Ya zan tare da 'yan gudun hijirar da mafi akasarin su waɗanda suka fito ne daga ƙananan hukumomin Isa da kuma Sabon Birni da ke yankin gabacin Sokoto, yankin da ya shafe shekara da shekaru yana fama da ayyukan 'yan bindiga, sun bayyana halin matsanancin tsadar rayuwa mafi muni da kuma taɓarɓare tattalin arziki da al'ummar Najeriya suka waye kai a ciki. Na daga cikin dalilin da ya sanya suka yadda ƙoƙon bara tuni suka buɗe cibiyar sayar da 'yancin roba a cikin ƙwarar birnin jiha domin samun abin jiha a bakin salati. Ga dai abin da waɗannan suke bayyanawa.
Ba mu yawon bara, amma muna yawon sana'a. To muna buƙatar jari a taimake mu daga sana'ar da muke ciki da ita. Ko ba gaskiya ba? Mu shi ɗaya muka buƙata, a taimaka mana da abin da mun kai sana'a.
To me ya jawo hankalin ku kuka fara gudanar da wannan sana'a domin samun abin jiha a bakin
Dole mu gudanar da wannan abu saboda mu samu abin da mun ka samu baku nan.
Kaga an toye muna motocin ɗiyanmu, mota biyar an ka toye min ta ɗiyana, an ka samu rihenon su wuta. To shi a sanadin mun ka tona mun ka aza ga sana'a nan ne muna neman abin da mun ka ci.
Kawo yanzu da kuka jima a wannan sansani kuna gudanar da wannan sana'a maimakon kuna yawon barace-barace a tsakanin al'umma, shin kun taɓa samun wani tallafi tun a matakin ƙaramar hukumar mulki ko kuma mataki na jiha da kuka fito kuka jima a wannan sansani da kuke?
A'a, mu ba mu taɓa samun tallafi ba. Har yau ba a kawo muna tallafi wanga wuri ba mu. Muna nan dai mun dogara ga Allah gaba a bisa sana'a mu muna yi muna samun da abin da mun ka riƙa. Da da mun ka samu da da ba mu samu ba.
Dama dai masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum na ganin ya kamata mahukunta su fito da wani tsari domin tallafa ma 'yan gudun hijira da ayyukan 'yan bindiga ya ɗaiɗaita suka bar muhallansu suna ci gaba da ƙaura zuwa cikin birane da kuma sauran sassan ƙasar nan, daga ciki har da makwabciya jamhuriyar Nijar.
Irin abubuwan da ke faruwa shine da ɗai in matsala ta taho, manyan 'yan arewa in dai sun hito suke gyara ƙasa, suke lalata ta. Kuma yanzu nan su ne suka samu dama sun ka kai mu inda muke yanzu, sun ka lalata ƙasa. Amma kuɗi sun ɗebe su har na tashin hankali, kuma suna ta mantuwa da cewa ana mutuwa. Kuma ba za a yi musu irin wanda an kawa shugabannin Misira na da ba shekaru zuwa da sun ka wuce, wanda in ka tashi sai a haɗa ka da dukiyarka gaba ɗaya a sa cikin rami ka tafi. To su ba za a yi musu haka ba, kai ɗaya za a saka. Kuma in ka saka da dukiyarka, zuri'a ka suka shirin sa gatari su dace kabarin nan, su dukin nan su barka ga hili karnuka su ci. Wannan shi ake tawa gudu.
Jihar Sokoto dai na daga cikin jihohin arewacin Najeriya da ke fama da ayyukan 'yan bindiga, duk wani ƙoƙarin da mahukunta ke wajen ganin cewa sun fidda kitse wuta akan lamarin. Sai dai har zuwa yanzu 'yan bindiga na ci gaba da sheƙi ayarsu tare da cin karen su babu baka, duk wani ƙoƙarin da mahukunta ke cewa suna yi wajen kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga a yankin arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Abubakar Sani Dambuwa daga Sokoto a Najeriya.